To, assalamu alaikum masu kallon da saurare, muna muku barka da kasancewa tare da mu a labaran PMB TV na wannan dare, wanda ni Sadiq Nuhu zan karanto da kanan babban birnin tarayya Abuja. Farko ga kanun su. Jihohin arewacin Najeriya sun ƙarfafa haɗin gwiwa domin yaƙi da rashin tsaro da suke fama da shi. Kotu ta yi watsi da tuhumar da ake yi wa Sowore kan kalaman cin zarafi a shafukan sada zumunta. Ministan tsaro Bello Matawalle ya janye daga takarar gwamnan Zamfara tare da jaddada mubaya'a ga gwamna Dauda Lawal Dare. Isra'ila ta ce da wuya Iran ta amince da daftarin sulhu da Trump ya gabatar ma ƙasar. Ƙungiyoyin Manchester City da Manchester United na son ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Italiya Tonali domin bugawa a club ɗin su. Jami'an tsaro da masu ruwa da tsaki wajen samar da zama lafiya daga jihohin Benue, Kaduna, Katsina da kuma jihar Plateau sun yi alƙawarin ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa domin magance matsalar rashin tsaro a yankunan iyakokinsu. Su bayyana haka ne a taron tuntuɓa da aka gudanar a Jos a ranar 17 ga watan Maris a wato a ofishin Osprey. Osprey ya shirya tare da haɗin kai wasu shirye-shirye na samar da zama lafiya a waɗannan jihohi. Masu shirya taron sun ce tattaunawar ta mayar da hankali ne kan musayar ƙwarewa, inganta tsarin bada kulawar farko da kuma ƙarfafa hanyoyin da al'umma ke jagoranta wajen tunkarar barazanar tsaro. Su kuma bayyana cewa tun daga 2015 an horar da sama da mutum 300 a arewa maso yammacin Najeriya da kuma arewa ta tsakiya kan dabarun kula da matakin farko na matakin gaggawa. Shugabannin hukumomi da suka halarci taron sun yaba da haɗin gwiwar da aka yi tare da kira da a ƙara faɗaɗa shi domin samun ƙarin nasarori wajen tabbatar da zama lafiya a waɗannan yankuna. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da tuhumar kalaman cin zarafi a shafukan sada zumunta da aka shigar kan Omoyele Sowore, mawallafin jaridar nan ta Sahara Reporters, wanda tsohon Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya kai ƙararsa. Alƙalin kotun Musa Liman a jiya Talata ya yanke hukuncin cewa masu gabatar da ƙara sun gaza bin diddigin shari'ar kamar yadda ya kamata. A watan Janairu na shekarar 2015 Egbetokun ya gabatar da Sowore a gaban kotun akan tuhume-tuhume 16 da suka shafi zargin aikata laifuka ta intanet. Bayan hukuncin, kotun ta kuma bayar da umarnin mayarwa Sowore fasfo ɗinsa. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle kuma ƙaramin ministan tsaro a ma'aikatar tsaro ta Najeriya ya bayyana cewa ba zai tsaya takarar gwamna a zaɓukan 2027 ba, inda ya kuma nuna goyon bayansa ga sake zaɓen gwamna mai ci Dauda Lawal Dare. Matawalle, wanda a yanzu yake riƙe da muƙamin ministan tsaro na ƙasa, ya bayyana hakan ne a jiya Talata a Gusau, babban birnin jihar, ya wani taron maraba da aka shirya domin karɓar gwamnan jihar Zamfaran Dauda Lawal Dare daga PDP zuwa jam'iyyar APC. Ya ce matakin nasa na janye takara yana da nufin baiwa shugabanni da ke kan mulki damar kammala ayyukan da suka fara tare da tabbatar da ci gaba a fannin siyasa da kuma tattalin arzikin jihar. A cewar sa, gwamna Lawal shine ɗan takara da yake marawa baya domin kujerar gwamna a zaɓukan 2027. Tun da farko dai a ranar 19, wato a ranar 9 ga watan Maris, gwamna Dauda Lawal ya sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa APC bayan rikice-rikicen cikin gida da ke addabar jam'iyyar. An gudanar taron maraban ne ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. To akan haka yanzu haka ta kai tsaye ta hanyar intanet muna fatan kasancewa da Malam Umar Abdulkarim, wanda masanin harkokin tsaro ne, don mu ji tsokacin da zai yi akan wannan mataki na sauyin shekar gwamna Lawal Dare daga PDP zuwa jam'iyyar APC, tare da kuma alƙawarin da gwamnatin tarayya ta yi cewa za a samar da cikakken tsaro a wato jihar Zamfara. Hello, Alhaji Malam Umar, kana tare da mu? Malam Umar, kana tare da mu? Hello, Malam Umar, kana tare da mu? To, ina ganin ba mu kasance da Malam Umar ba, da fatan za a yi mana afuwa. Duk da faɗuwar farashin mai a kasuwannin duniya daga dala 130 zuwa dala 100 a kowace ganga, 'yan kasuwar mai a Najeriya sun ƙi rage farashin fetur ɗin, inda yanzu ake sayar da shi akan sama da naira 1,300 akan kowace lita. Rahotanni sun nuna cewa faɗuwar farashin ɗanyen man ya biyo bayan kyautata zaton cewa tattaunawar diflomasiyya tsakanin Amurka da Iran na iya sa man ya koma kasuwannin Asia nan gaba kaɗan. Sai dai binciken da aka gudanar a Lagos da kewayenta ya nuna cewa gidajen mai ba su soke farashin ba duk da canjin da aka samu a kasuwar duniya. Wasu gidajen mai sun sayar da fetur ɗin akan 1,333 a kowace lita, yayin da farashi daga wasu gurare, wato wuraren ajiya, ya kasance 1,270 a kowace lita.
A babban birnin tarayya Abuja kuma ana sayar da man akan wato an ci gaba da sayar da man da tsada da aka sayar da fetur ɗin zuwa naira 1,371 kowace lita, duk da shafe sa'o'i 24 da faɗuwar farashin ɗanyen mai a duniya. Binciken ya nuna cewa wasu gidajen mai sun sayar da fetur ɗin tsakanin 1,370 zuwa 1,371 kowace lita, yayin da wasu kuma ke sayarwa a kusan 1,361 zuwa 1,367. Masana sun ce rashin saukar farashin na iya kasancewa saboda tsadar shigo da mai, kuɗin sufuri da sauran dalilai na cikin gida, duk da raguwar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Neja ta tabbatar da kama wani mutum mai shekara 38, Hamisu Abdullahi, bisa zargin yin ihun ba ruwa ba wuta yayin ziyarar Gwamna Muhammadu Bago a garin Suleja. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, SP Wasiu Abiodun, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce an kama mutumin ne bisa zargin ƙoƙarin tayar da tarzoma da kuma kawo cikas ga ayyukan gwamnati a lokacin ziyarar sallah ta gwamnan jihar. Ya ce an kama Hamisu mazaunin Suleja a ranar 20 ga watan Maris, sannan aka miƙa shi zuwa ga sashen bincike na manyan laifuka da ke Minna domin ci gaba da gudanar da bincike. Sai dai daga bisani an bayar da belinsa yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike akan lamarin. Ɗan uwan wanda aka kama, Haruna Abdullahi, ya tabbatar da cewa an sake shi a ranar Talata da yamma bayan shafe kwanaki 5. Rahotanni sun nuna cewa an kama Hamisu ne bayan ya yi wannan ihu a fadar Sarkin Suleja yayin ziyarar gwamnan. An kuma yi iƙirarin cewa an kama shi ne bisa umarnin gwamnan, amma ba a tabbatar da hakan a hukumance ba. Gwamnan Kano ya umarci masu riƙe da muƙaman siyasa da ke shirin tsayawa takara da su sauka daga muƙaminsu gabanin zaɓukan 2027 da ke ƙara ƙaratowa. Umarnin ya fito ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Tofa ya fitar a yau Laraba. Sanarwar ta ce isar da wannan umarni ta wata takardar hukuma da sakataren gwamnatin jihar Umar Abdullahi ya sanya wa hannu. A cewar sanarwar, matakin ya yi daidai da tanadin sashi na 88 na dokar zaɓe ta 2026, wacce ta tsara yadda masu riƙe da muƙaman gwamnati za su shiga harkokin siyasa. Gwamnatin ta bayyana cewa an ɗauki wannan matakin ne domin tabbatar da adalci, gaskiya da kuma daidaito tsakanin dukkan masu neman takara, tare da hana amfani da muƙamai wajen samun wata fa'ida a siyasance. Sanarwar ta ce dole ne duk wanda ke son tsayawa takara ya yi murabus ko kuma ritaya kafin ranar Talata 31 ga watan Maris. Haka kuma gwamnatin jihar ta umarci dukkan ma'aikatu, hukumomi da sassan gwamnati da su yaɗa wannan umarni tare da tabbatar da an bashi yadda ya kamata. Rahotanni sun nuna cewa wannan mataki ya yi daidai da irin matakan da ake ɗauka a matakin tarayya da wasu jihohi gabanin zaɓukan na 2027. Manajan Darakta na Hukumar Kula da Titina na Jihar Kaduna KADRA, Dr. Abdullahi Baba Ahmad, ya ce manyan ayyukan titina da aka yi a faɗin jihar za su ƙara wa Gwamna Uba Sani ƙarfi wajen samun nasara a zaɓukan 2027. Ya bayyana haka ne yayin karɓar wata ƙungiyar matasa, inda ya ce gwamnatin Sani ta aiwatar da sama da ayyukan titi 1,140 masu tsawon kilomita 1,335 cikin shekaru 3. A cewar sa, fiye da kashi 60 cikin 100 na ayyukan sun kammala, yayin da ake sa ran kammala sauran kafin ƙarshen wa'adin farko na gwamnatin jihar. Baba Ahmad ya ce ayyukan sun shafi dukkan yankunan jihar, har da karkara da wasu al'umma ke ganin irin waɗannan ayyuka a karon farko cikin shekaru da dama. Ya ƙara da cewa titunan sun taimaka wajen sauƙaƙa zirga-zirga, bunƙasa kasuwanci da kuma haɗa al'umma. Daga cikin manyan ayyukan akwai titin Gadar Gayan zuwa Kujama mai tsawon kilomita 35 da gada akan kogin Kaduna wanda ya ratsa ƙauyuka sama da 70. Ya bayyana cewa irin wannan ci gaba ya sa jama'a ke nuna goyon baya ga gwamnatin, yana mai cewa hakan zai taimaka wajen samun nasarar gwamnatin a zaɓen 2027 idan Allah ya kai mu. Ministan wutar lantarki na Najeriya Adebayo Adelabu ya nemi afuwar 'yan Najeriya kan yawan katsewar wutar lantarki da ake fuskanta. Ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai da aka gudanar a Abuja, inda ya amince cewa matsalar na jawo wahala ga gidaje, kasuwanni da masana'antu. Adelabu ya ce ana sa ran samun sauƙi cikin makonni 2 masu zuwa sakamakon gyaran bututun gas da kuma alƙawarin masu samar da gas ɗin. Ya kuma ce gwamnati ta kafa kwamiti domin sa ido kan yadda kamfanonin gas da ke cika alƙawarin samar da iskar gas da ake da buƙata. Ministan ya jaddada cewa gwamnati na aiki tuƙuru domin inganta samar da wuta tare da cimma burin samar da megawatt 6,000 kafin ƙarshen shekarar 2026.
Ya ƙara da cewa matsalar na da alaƙa da ƙarancin gas, tsofaffin kayayyakin aiki da kuma wasu matsaloli na wutar lantarkin. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa Road Safety ta tabbatar da mutuwar mutane 10 sakamakon wani mummunan hatsarin mota da ya faru a jihar Niger. Hukumar ta bayyana cewa hatsarin ya auku ne a safiyar ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na safe a yankin Tafa akan hanyar Tafa zuwa Gujeni Malam Tanko, inda wata mota ƙirar DAF ta yi hatsari. A cewar hukumar, hatsarin ya rutsa da mutane 33, dukkaninsu maza ne. Daga cikinsu mutane 10 sun rasa rayukansu yayin da 20 suka jikkata. Hukumar ta danganta faruwar hatsarin da gudun wuce gona da iri wanda ya sa direban motar ya rasa ikon sarrafa ta. Haka kuma an bayyana cewa motar na ɗauke da kaya da kuma fasinjoji a lokaci guda, abin da ya sa hatsarin ya fi muni. Jami'an FRSC sun isa wurin da hatsarin ya faru cikin gaggawa, inda suka ceto mutane 23 da ransu, tare da kai waɗanda suka samu raunuka zuwa asibitin Umaru Musa General Hospital da ke Sabon Wuse domin kulawar likitoci. An kuma kwashi gawawwakin waɗanda suka mutu zuwa ɗakin ajiye gawa da ke asibitin. Shugaban hukumar FRSC ya ce hatsari na daga cikin waɗanda za a iya kauce musu, inda ya shawarci direbobi da su riƙa bin dokokin hanya. Attajirin ɗan kasuwan nan Aliko Dangote ya bayyana cewa hauhawar farashin mai a duniya ya sa wasu ƙasashe sun umarci ma'aikatan su koma aiki daga gida domin rage tsadar makamashi. Dangote ya bayyana haka ne a wata ziyarar girmamawa da ya kai wa shugaban ƙasa Bola Tinubu. Ya ce rikicin Gabas ta Tsakiya na ƙara haddasa tashin farashin makamashi wanda ke shafar rayuwar jama'a da kuma harkokin kasuwanci. Ya ƙara da cewa wasu ƙasashe har sun rage kwanakin aiki a mako, yayin da ake fargabar ƙarin tsaurara matakai idan lamarin bai daidaita ba. Dangote ya yi gargaɗin cewa duk da Najeriya ba ta shiga cikin rikicin kai tsaye ba, za ta iya fuskantar matsaloli saboda yadda tattalin arzikin duniya ke haɗe. Ya kuma nuna damuwa kan yadda hauhawar farashin makamashi zai ƙara tsananta wa ƙasashen Afirka. A ƙarshe ya yi kira da a yi addu'a domin kawo ƙarshen rikicin, yana mai cewa idan lamarin ya ci gaba, talaka za su sha wahala, musamman waɗanda ke rayuwa daga abin da suke samu a kullum. Tsohon ministan shari'a Abubakar Malami na ci gaba da fuskantar hukuma a kotu kan zargin cin hanci da hukumar EFCC da ke masa tare da iyalansa. Idan za a iya tunawa, a makon da ya gabata kotu ta ba da belin shi tare da iyalansa. Da yake mai da martani, Malami ya ce wannan abu da ake masa bita da ƙullin siyasa ne.
Mu'amalar ta danganci shari'a mu'amalar shari'a ce, ita kuma ma mu'amalar siyasa mu'amala ce ta siyasa. Saboda haka ta huskar siyasa, Allah da ikon shi ya kaddari muna cikin ta gadan-gadan, mun kuma ainihin nemi yardar jama'a, kuma Allah da ikon jama'a sun karɓa. Saboda ka ba na sa ran ainihin wani cikas da ke da nasaba da shari'a ya zama illa game da abin da ya danganci tunanin da muke yi na mu'amalolin siyasa a faɗin jihar Kebbi. Amma dai mutane suna sa ran ko kuma suna kallo, suna kuma bibiye na ganin da cewa duk abin da za a yi, a yi shi bisa adalci. Mu mun mika wuya akan abin da ya danganci mu'amalolin shari'a, kuma abin da ya kamata mu yi ta gabatar da kariya, ta suka gabatar da namu bayanai, mun gabatar da su a gaban shari'a. Saboda haka maganar da ta danganci shari'a da siyasa maganganu ne guda biyu, hanyar jirgi daban, ta mota daban. Siyasa muna cikinta, mutane kuma sun amince da ainihin rawar da muke takawa a kanta, za mu kuma ci gaba da takawarta. Harkar da ta danganci shari'a ita kuma za mu bi ta gadan-gadan na ganin da cewa ainihin idan zai an gabatar da zargi a kanmu, mun ba kanmu kariya kamar da doka ta zo ta tanada. To ai mutane su alƙalai ne na abubuwa waɗanda ke haddasuwa, bisa la'akari da cewa duk wannan bata taso ba har sai da aka ɗauki matakai na rungumar mu'amalar siyasa akan babi na adawa. Idan mutane sun zo da irin wannan tunani, ba abin mamaki ba ne, kuma ainihin baka kore yiwuwar haka ɗin bisa la'akari da abubuwa kamar da suke wanzuwa suke gudana. Su kwantar da hankalinsu, a mu'amalar ta danganci mu'amalar siyasa, kamar da muka faɗi muka ƙara ninitawa, babu gudu babu ja da baya game da ita, kuma babu karaya insha Allah. Muna nan tsaye matuƙa, kuma su jajirce kar su ɗauki waɗannan a matsayin abubuwa waɗanda za su karya musu gwiwa. Ba karya gwiwa, shi mu'amala ta bori babu da za a yi a yi shi da sanyin jiki. Saboda haka mu'amalar siyasa mu'amala ce wadda ke buƙatar jajircewa da kuma tsayuwar mutane akan abin da suka imani kan shi.
Attorney General na gwamnatin tarayya da ya gabata.
A to ina ganin game labaran da muka ɗauka ɗazu da ya shafi sauyin sheka da gwamna Dauda Lawal Dare na jihar Zamfara zuwa jam'iyyar APC da kuma alƙawarin da gwamnatin tarayya ta yi na kawo ci gaban tsaro a jihar. Yanzu haka tare muke da Umar Abdulkarim Kauru, masana harkokin tsaro, wanda zai tsokaci akan wannan labarin. Comrade, kana tare da mu? Comrade, kana tare da mu? Comrade, kana tare da mu? To ina ganin kamar akwai tangarɗar hanyar sadarwa, da fatan masu saurare za su yi mana afuwa a wannan lokaci. An gurfanar da wani ma'aikacin hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima mai shekaru 43, Abbas Olalekan, a kotun majistare da ke Abeokuta na jihar Ogun bisa zargin haɗa baki da yunƙurin zubar da ciki ta hanyar da ba kamar yadda ya kamata ba. Mai gabatar da ƙara ya bayyana cewa wanda ake tuhuma ya yi hulɗa da wata 'yar bautar ƙasa inda ake zargin ya ɗirka mata ciki sannan ya ba ta magunguna da suka jawo mutuwarta. Sai dai Olalekan ya musanta zargin. Kotun ta ba da belinsa kan ₦500,000 tare da sharuɗa, tare da umarta a tsare shi a gidan gyaran hali sai ya cika waɗannan sharuɗa. An ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 14 ga watan Afrilu domin ci gaba da wannan shari'ar. To yanzu kuma sai sashin labaran ƙetare. Ministan tattalin arziki na Isra'ila ya shaida wa BBC cewa da wuya Iran ta amince da wani shirin zama lafiya da ya ƙunshi abubuwa 15 da Amurka ta gabatar wa ƙasar. Nir Barkat ya bayyana ƙudurin a matsayin mai ban sha'awa a rubuce, amma yana buƙatar ba da tabbaci har ana son aiwatar da shi. Minista ya ce gwamnatin Iran ba za ta taɓa sauya manufofinta ba, kuma manyan manufofin Isra'ila na yankin su wato su ne suka shafi barin nukiliyar ƙasar Iran. Gwamnatin Australia ta sanar a yau Laraba cewa za ta hana wasu 'yan ƙasar Iran masu riƙe da bizar yawon buɗe ido shiga ƙasar na ɗan lokaci tsawon watanni 6. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta ce wannan mataki ya shafi masu zuwa yawon buɗe ido da kuma waɗanda ke da bizar kasuwanci na ɗan lokaci. Ministan harkokin cikin gida ya bayyana cewa rikicin yaƙi da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya ya haifar da damuwa cewa wasu daga cikin masu bizar wucin gadi ba za su iya komawa ƙasarsu ba ko kuma ba za su iya barin Australia ba bayan bizar tasu ta ƙare. Sai dai an ware wasu daga cikin wanda dokar ta shafa, ciki har da ma'aurata ko abokan zama na ɗan ƙasar Australia ko mai zama na dindindin da kuma wato iyayen yara 'yan ƙasa da shekara 18 da ke zaune a ƙasar. Wani hari da Ukraine ta kai ta amfani da jirgi mara matuƙi ya haddasa gobara a wata babbar tashar jiragen ruwa da ke tekun Baltic a arewa maso yammacin Rasha. Gwamnan yankin Leningrad ya ce ana ƙoƙarin shawo kan gobarar da ta tashi a tashar Ust-Luga, yana mai ƙara cewa ba a samu rahoton asarar rai ba. Tashar na ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin fitar da kayayyakin Rasha zuwa ƙasashen ƙetare, ciki har da taki da man fetur da kuma kwal. A ranar Litinin, Ukraine ta kai wani hari makamancin wannan wanda ya haddasa gobara a tashar Primorsk Port, wacce ita ma ke kusa da iyakar Finland a arewa maso yammacin ƙasar ta Rasha. Gwamnatin Iraki ta gayyaci manyan jami'an diflomasiyyar Iran da kuma Amurka bayan hare-hare da suka sanadiyyar mutuwar mutane da kuma ƙara fargabar cewa ƙasar na iya shiga rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. Matakin na zuwa ne yayin da hare-hare kan ƙungiyoyin mayaƙa a cikin Iraki ke ƙaruwa, lamarin da ke tayar da hankali a tsakanin jami'an gwamnati. Rahotanni sun ce gwamnatin Iraki ta kuma baiwa wasu daga cikin waɗannan ƙungiyoyi damar mayar da martani kan hare-haren da ake kai musu. Wata ƙungiyar mayaƙa da ke da alaƙa da Iran ta zargi Amurka da kai wani hari da ya kashe wani makwamanda tare da raunata sama da mutane 12. A yankin Kurdistan kuma, wani hari da ake dangantawa da Iran ya yi sanadiyyar mutuwar mambobi shida na wata ƙungiya mayaƙan Kurdawa. Haka zalika, ƙungiyoyin da ke da kusanci da Iran a cikin Iraki sun ci gaba da kai hare-hare kan sansanonin sojin Amurka tun bayan fara wannan rikici. Sakamakon zaɓen ƙasar Denmark ya nuna cewa ƙasar ƙawancen jam'iyyu masu sassaucin ra'ayi na Prime Minister Mette Frederiksen ya samu mafi yawan ƙuri'u. Ƙawancen ya lashe ƙuri'u wato kujeru 84 a majalisar dokoki, amma bai kai kujeru 90 da ake da buƙata ba. Jam'iyyar Prime Minister wato Social Democrat ta samu sakamako mafi muni tun shekarar wato 1901, amma duk da haka ita za ta jagoranci kafa gwamnatin Gambiza. Ta ce a shirye take ta ci gaba da riƙe ragamar jagorancin Denmark har nan da shekaru 4, sai dai akwai jan aiki wajen kafa gwamnati a gabanta.
A ɗaya ɓangaren kuma, jam'iyyun masu ra'ayin mazan jiya sun samu kujeru da 77 a majalisar dokokin ƙasar. Farashin ɗanyen mai ya faɗi daga buɗe kasuwarsa a yau Laraba, yayin da kasuwannin hannayen jari na nahiyar Asia suka farfaɗo bayan da Iran ta sanar da Majalisar Ɗinkin Duniya cewa za ta bar wa jirage na kasuwanci damar wucewa ta mashigar Hormuz. Tehran ta ce za ta bar jirage ruwa, ciki har da na dakon mai, su wuce cikin mashigin wanda suka nemi sahalewar hukumomin Iran. Tun da farko an ji shugaban Amurka Donald Trump yana cewa ya samu wata muhimmiyar kyauta ta miliyoyin kuɗi daga wasu da ya ce yana magana da su a Iran kan cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin. Wakilar BBC ta ce Trump ya ce Iran ta amince da cewa ba za ta samar da makamin nukiliya ba, amma dama can ta jima tana faɗin shirin nukiliyar ta na farar hula ne ba na makami ba. Hukumar sa ido kan ayyukan nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Iran ta sanar da ita cewa wani makami mai linzami ya bugi wata tashar nukiliya a birnin Bushehr da ke kudancin ƙasar. Shugaban hukumar Rafael Grossi ya sake jaddada kiran da ake yi na a yi taka tsantsan. An ji ƙarar fashewa a gabashin da arewa da kuma tsakiyar Tehran a ranar Talata, yayin da Isra'ila ta tabbatar da cewa ta ƙaddamar da sabbin hare-hare a cikin ƙasar. Iran ta ce ta harba makamai masu linzami zuwa Isra'ila, Kuwait, Jordan da kuma ƙasar Bahrain. Ɗaya daga cikin makamin ya bugi wani tankin mai a filin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke Kuwait, lamarin da ya haddasa tashin gobara. Ƙasashen Faransa da Canada sun yi Allah wadai da shirin Isra'ila na mamaye kudancin Lebanon har zuwa kogin Litani, suna cewa dole ne a mutunta ikon ƙasar da iyakokinta. Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya ce irin wannan mataki zai haifar da manyan matsalolin jin kai ga al'umma. Isra'ila ta ce sojojinta za su karɓi iko da yankin ne har sai an kawar da barazanar ƙungiyar Hezbollah. Tuni sama da mutum miliyan 1 suka tsere daga muhallansu sakamakon rikicin. Kamfanin dillancin labarai na Lebanon ya rawaito cewa har-haren Isra'ila da aka kai a sanyin safiyar yau Laraba sun kashe akalla mutane shida a birnin. Yanzu kuma sai sashen labaran wasanni. Ƙungiyar Manchester City da Manchester United na son ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Italiya Tonali mai shekaru 25 daga club ɗin Newcastle, duk da cewa tsohon ɗan wasan Arsenal ya soma wato koma makomarsa. An ce White na iya komawa cikin tawagar Ingila, amma akwai yiwuwar ya bar Arsenal a bazara, inda Everton ke zawarcin ɗan wasan. Aston Villa na cikin ƙungiyoyin Premier London da ke duba yiwuwar ɗaukar matashin ɗan wasan gaba na Paris Saint-Germain Ibrahim Mbaye mai shekaru 18 a bazara. Manchester United ta sake wato ta saka sunan ɗan wasan baya na Fulham Anthony Robinson mai shekaru 18 cikin jerin 'yan wasa da take son ɗauka. To don muka kawo ƙarshen labarin na PMB a halin yanzu, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe muke fatan zuwan ku da wasu sabbin labaran. Kafin nan kun ji cewa ƙungiyoyin wato jihohin Arewa da maso yamma da ƙarfafa harkokin tsaro domin samun ci gaban tsaron yankunan su. Gwamna wato ministan gwamnan jihar Zamfara kuma ministan tsaro Bello Matawalle Maradun ya ce ba zai tsaya takara ba, zai jaddada wato goyon baya ga gwamna Dauda Lawal Dare. Kun ji cewa Isra'ila ta ce ba lalle ƙasar Iran ta amince da tayin sulhu da shugaba Trump ya gabatar ma ƙasar Iran ɗin ba. Daga sashen wasanni kun ji cewa ƙungiyar Manchester United da Manchester City na zawarcin ɗan wasan Everton wato Tonali. To don muka kawo ƙarshen labaran na PMB a halin yanzu, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wasu sabbin labaran.
Ku ji gaskiya a gurin da ake tantance ta kafin a faɗe ta. Labaran Politics and Business TV shine hanya sahihiya na sanin ingantattun labaran siyasa, kasuwanci, shugabanci da zamantakewa. Ku bi PNB TV domin zagaye duniya kuna da kazaune ko da a tafin hannunku. Domin kuwa babu shakku. Ku shiga sashinmu na PNB TV.
Domin
Majalisar 'yan jarida majalisa ce da ke baiwa jama'a masu fashin baki su tattauna akan batutuwan da suka shafi rayuwar ƙasar haihuwarmu Najeriya, wani lokaci ma har da ƙasashen duniya daban-daban. To ashe abin nema ya samu. Gidan talabijin na PNB zai ci gaba da ba ku daman faɗin albarkacin bakunanku a wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. A wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida da ke zuwa muku a kullum daga Litinin zuwa Juma'a a kowane mako daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. PNB TV. Gidan talabijin na PNB na gabatar muku da shirin Gamo da Katar. Gamo da Katar shiri ne da ke waiwaye cikin rayuwar waɗanda ake hira da su a cikin wannan shiri domin jama'a su koyi darasi daga gwagwarmayar da mutum ya sha a rayuwa. Babu shakka da na gaba ake gane zurfin ruwa. Shirin Gamo da Katar shiri ne mai ilmantarwa domin jama'a su koyi darasi. Ku kalli ko ku riƙa kallon shirin Gamo da Katar a kowace ranar Lahadi, kuma a maimaita a ranar Juma'a a kowane mako.